DEX tana nufin Decentralized Exchange. Kasuwa ce wacce ake hada-hadar coins a cikinta. ‘Yan uwa jama'a, salamu alaikum. Barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACTTV Africa. A cikin wannan bidiyo, insha Allahu, za mu koya muku yadda za ku yi DEX trading daki-daki da kuma yadda za ku yi bincike a cikin coin kafin ku siye shi. Da kuma yadda za ku gane coin wannan za a cuce ku, da kuma yadda za ku gane yadda ake zarewa coin liquidity ta yadda ba za ku iya sai da shi ba. Da kuma yadda za ku gane wannan coin ɗin iya sayan shi ne kawai za a iya yi amma ba za a iya sayarwa ba. Ɗan uwa, idan wannan shine farkon zuwanka cikin wannan YouTube channel mai albarka na ACTTV Africa, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, ta yadda sanda muka ɗora bidiyo a sanar da kai. So ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, a ilimin trading yana da faɗi. So insha Allah, in dai kuna bibiyan mu a cikin wannan YouTube channel mai albarka, a hankali hankali za mu nuna muku yadda za ku yi trading da kuma yadda za ku binciki coin har ku samu riba a cikin shi. Amma ‘yan uwa, ku sani wannan bidiyo nawa ba financial advice ba ne. So ina da yin bidiyo kawai don ilmantar da mutane ne. So sauran shawara ya rage gare ka. So da fari, idan kana cikin Telegram channel ɗinmu, so za ka dinga samun information akan abin da ya shafi DEX trading da sauransu. So idan ko baka ciki, za ka iya yin joining kamar yadda kake gani, ACTTV Africa. So da fari akwai abubuwan da ya kamata ka mallaka kafin ka fara DEX trading domin bincikar coin da kuma sanin me ake faɗi akan wannan coin. So ɗan uwa, na farko akwai yiwuwar dolen ka ya kasance kana da Twitter account. Twitter account yana da matuƙar muhimmanci wajen binciken token, ka gane token mai kyau ne ko mara kyau ne. Sannan na biyu, yana da kyau a ce kana da Telegram domin ka fahimci cewa wa'innan mutane suna da community ko ba su da shi. Shi ma Telegram yana daga cikin rule da za ka bi domin bincikar coin. Na uku, kana buƙatar CoinGecko. Akwai wani application da ake kira CoinGecko wanda za ka shiga cikin Play Store ka yi searching nashi, ka tabbatar da ka yi register da email ɗinka. Register ba dole ba ce, ko ba ka yi da email ko ba ka yi register ba, za ka yi bincikar coin akan CoinGecko. Sannan application na huɗu shine yana da kyau ya kasance kana da Coin Market Cap. CoinGecko da Coin Market Cap kusan abu guda ɗaya ne kuma abu ɗaya suke karantarwa, amma wani lokaci a bayanin su yakan ɗan bambanta. So duka yana da matuƙar kyau ka haɗa wa'innan application guda huɗu. Sannan application na biyar, wajibinka ne ya kasance akwai shi a cikin wayarka, shine DEX Screener. So DEX Screener tana da matuƙar muhimmanci wajen binciken coin, domin ta hanyar DEX Screener ne za ka iya fahimtar duka wa'innan abubuwan da muke ƙoƙari mu koya maka. So da fari, kafin mu tahi kai tsaye mu nuna maka yadda za ka binciki coin mai kyau ne ko mara kyau ne, da fari yana da kyau ka fahimci shin ina ka nufa, wane irin token kake buƙata kuma yaya kake son shi. Sabon token kake so ko tsohon token? Token mai liquidity kake so ko a'a token wanda ake yawan transaction a kan shi? A'a, kana buƙatar token ne wanda yake da yawan market cap. So duka idan ka fahimci wannan, so a nan ne za ka fahimci cewa shin akan wane irin token ma za ka yi bincike. So da fari idan ka shigo a cikin DEX Screener ɗinka, da fari ka fahimci cewa shin akan wane blockchain ma za ka binciki wannan coin ɗin. Kafin ka gane ma wane kalan coin kake so, so ka san cewa akan wane blockchain. So kamar yadda kuke gani nan, a wannan tokens tokens ne da ke cikin DEX Screener wanda ya haɗa mun token wanda yake kan blockchain da yawa kamar irin su Solana, Ethereum da kuma SUI CU blockchain kenan. So da fari za ka fahimci cewa kan wane blockchain za ka fara binciken token ɗinka. So idan ka duba daga nan ƙasa, za ka ga akwai inda aka ce all chain, all chain. So za ka zo ka taɓa shi. So idan ka taɓa shi, a nan gurin za ka ga akwai blockchain da yawa. Na farko za ka ga Solana saboda ya fi kowane blockchain trending a yanzu. Ga Ethereum, ga Canto, ga kuma Base, sannan ga Arbitrum, ga BSC, ga Ton, ga Polygon, ga kuma SUI, so da sauran blockchain za ka gansu ga sunan different blockchain wanda za ka iya amfani da token da ake ɗorawa a kansu domin yin DEX trading. So da fari bari mu fara amfani da Solana, saboda Solana ita ce tafi popular akan kowane blockchain wajen yin trading meme coin a wannan lokaci, musamman wannan shekara ta 2024. So bayan ka taɓa ka zaɓi wane kalan blockchain kake so ka yi amfani da shi wajen binciken coin ɗin da kake so ka yi trading. To sai ka zo nan gurin inda aka ce all DEX. So bayan ka zaɓi blockchain da kake so ka yi amfani da shi wajen yin binciken coin ɗinka, to da kwai buƙatuwar ka fahimci cewa akan wane DEX za ka yi amfani. A DEX da ake amfani da su wajen yin trading ɗin coin, meme coin na kan Solana, akwai irin su Jupiter, akwai irin su Raydium da sauran DEX. So sai ka zo nan ka taɓa. Nan da kake gani, bayan mun ce Solana, to duk wani token da yake kan kowace kalan DEX wacce take alaƙa da Solana, so za ka ga akwai shi a nan gurin. To da yiwuwar ka zo ka gane cewa akan wane DEX za ka yi amfani da shi wajen binciken token ɗinka. Sai mu zo mu taɓa wajen all ɗin nan. Za ku ga akwai Raydium, akwai Orca, akwai Meteora, akwai kuma ga su nan dai za ka gansu suna da ɗan yawa, su ma sun kai kusan guda shida. So da fari za mu yi amfani da Raydium saboda ita ce tafi kowace DEX yawan aka fi yawan amfani da ita. So bayan ka fahimci cewa kana son ka yi amfani da token ɗin da ke kan blockchain na Solana, sannan kuma wanda aka ɗora shi akan Raydium, sai ka zo nan gurin wajen sort ɗin nan, sai ka zo ka taɓa shi. So bayan ka taɓa wajen sort ɗin nan, so a nan ne za ka gane cewa shin wane kalan token kake buƙata. Wannan na farko yana nuna maka cewa kana son token wanda ake yawan transaction a kan shi. Sannan wannan na biyu yana nuna maka cewa kana son token wanda yake da volume, yanda yake da volume sosai. Sannan kuma wannan na uku, kana buƙatar token wanda yake da liquidity. Sannan na huɗu da kake gani, sannan kana neman token wanda yake sabo, wanda bai jima da ƙirƙira ba, irin bai wuce 24 hours, 6 hours, 4 hours da sauransu ba. Sannan na uku, a'a, kana buƙatar token ne wanda aka jima da ƙirƙirar shi, like irin kwana 3, sati ɗaya, wata ɗaya. So wannan da wannan da wannan za ka iya haɗa su guri guda, amma da wannan da wannan ba za su haɗu ba domin kishiyoyin juna ne. Ba zai yiwu ka ce kana son wa'innan ba sannan kuma kana son kuma sabo kuma da tsoho, ba zai yiwu ba, dole sai dai ka raba. Sannan kuma nan wannan shi kuma kana buƙatar token ne wanda yake da high market cap, market cap ɗinsa mai yawa ne. So kowanne da bayaninsa. Sannan wannan kana son mai lower market cap, irin ƙasa ƙasan nan. Sannan nan kuma kana buƙatar wanda price ɗinsa yake hawa in 24 hours ne, 6 hours ne, 1 hours ne to 5 minutes. So nan kuma kana so a'a wanda price ɗinsa ya sauka ne daga 24 hours zuwa 6 hours to 1 hour 5 minutes ne. So duka da buƙatuwar ka fahimci cewa akan wane token za ka yi amfani. So bayan ka gama wannan, sai ka zo wannan rank ɗin. To wannan rank ɗin da shi wannan, so duk kusan abu ɗaya ne. So don haka za mu wuce su. So shi kuma wannan boosted ɗin da kuke gani, shi kawai ana amfani da shi ne waje kamar haka. Misali yanzu da muka shigo cikin DEX Screener, ba mun fara ganin wasu token ba. So idan ka biya ita wannan masu wannan DEX Screener ɗin, ma'ana team ɗinsu, idan ka biya su, so shine sai su boosting ɗin token ɗinka. Da zaran an shiga cikin DEX Screener shi za a fara gani. So shine amfanin wannan boosted ɗin. So idan kana buƙatar token ɗin da aka yi boosted ɗinsu, so shi ma za ka zo ka taɓa. Sannan a nan gurin ai kamar da muka yi bayani a baya, kana buƙatar token wanda yake da liquidity, sannan kana buƙatar token wanda yake da volume, sannan kana buƙatar token wanda yake PIH. Idan ka taɓa, misali yanzu idan ka taɓa shi, so duka za ka gani. So duk wanda baka so akwai alama ta cancel. So wanda yake da market cap, wanda yake da FDV, wanda yake da transaction, wanda aka saya, ma'ana aka fi yawan siye, shi wannan buy ɗin kenan. Sannan wannan kuma Ka duba token wanda aka fi yawan siyarwa. So insha Allahu, domin kada bidiyon ya tsawo, a bidiyo na gaba za mu nuna muku yadda za ku binciki token da kuma yadda za ku gane token mai kyau ne, yadda za ku kauce wa wa'innan abubuwa guda uku. Ma'ana token ɗin da ake rug pull da shi, ma'ana token ɗin da za ka ga gashi dai an ƙirƙire shi, da zaran an zuba masa kuɗi kawai sai a dumpa wannan token ɗin. Misali, idan masu shi suna riƙe da kaso mai yawa a cikin wannan token ɗin, kawai sai su saida, da zaran sun sai token ɗin sai ya faɗi. So kai misali idan ka sayi na $100, sai ka ga ya zama $10 ko ƙasa da haka. Sannan akwai shi kuma token ɗin da za ka ga shi kuma ana kiran shi honeypot. So honeypot shi kuma token ne wanda dev suke coding ɗinsa a matsayin za ka iya siye amma kuma ba za ka iya saidawa ba. Sannan shi kuma akwai kuma token ɗin da removing liquidity, ana kiransa removing liquidity. So wanda za ka iya siye kuma za ka iya sayarwa, amma da zaran an zare masa liquidity, so ba za ka iya saidawa ba, shikenan an baka da nambobi. So insha Allah a bidiyo na gaba za mu nuna muku duka yadda za ku kaucewa wa'innan abubuwan. So ɗan uwa, idan wannan shine farkon zuwanka cikin wannan YouTube channel mai albarka na ACT TV Africa, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all ta sannan muka ɗora bidiyo a sanar da kai. Bisalam.